Ya annabina, kar ka bar ni, idan ka bar ni ba za na kai ba. Farko da sunan ka Rabbani. Ita kuma waƙa tana da wani abu, ba ta tafiya tare da lokacin da kake neman Alƙur'ani. Shi Alƙur'ani lokacin da kake neman sa, ba fa zai yiwu kana yin shi kana yin wani abu daban ba, ba a mai kishiya. Kaga ya ce aka ce ana ambaton Manzon Allah ku yi shiru, ku natsu ku ji me ake ambata. Ita ta so mu koya mun farkon sanda aka so ma yaban. Ita ta so mu koya mun, ta so mu rubuta mun irin amshi haka, ta rubuta rabi, na ƙarasa rabi. Ni misali a kasida, ya Rasulullahi son ka yana hana ni bacci, ko son ka ya sa ina yin kaza, ko ina yin kaza. Ka taimaka ya zama wannan abin da kake faɗi ka fa san hukuncin wanda yawa annabi ƙarya. Kusan zan iya cewa ma wacce ta san na tsaya lokacin da na soma mahaifiyata ce, tun da gani na ne kawai ina yi. Tunda tun ina yaro gaskiya nake yabo tun.
Dala 88.5 FM Asalo. Radio ta Dala FM murya zamani hello.
Radio ta Dala FM murya zamani hello.
Da wa muke tare?
Khalid Isa Salihu, inkiya Autan Umma.
To Khalid, takaitaccen tarihinka.
Takaitaccen tarihi na, an haife ni a Rogo.
Na'am.
Local government, a ƙauyenta ta Ringi. Na taso, na soma wayo a nan, na soma karatu a nan, Arabic da Boko. Aka ɗauke ni aka dawo da ni Kano cikin gari. Hannun 'yan uwana, dukansu yayyena ne. To a hannunsu ma na yi karatu na Arabic kenan. Yawwa. Again kuma a nan ne karatu na dai na boko iya daidai inda aka tsaya.
Na'am.
Sannan karatun an yi shi waje-waje, suna da yawa waɗanda aka yi karatun a wajensu.
Na'am.
Waɗanda dai suka zama malamai na na farko waɗannan yayyen nawa. Sannan na yi karatu a hannun Malam Halilu, na yi a gurin Shehu Baban Shehu, na yi a wajen ya Sayyadi Malam Ali. Sunansa ya Sayyadi, sunansa Malam Shu'aibu, amma ana mai inkiya da Malam Ali.
Na'am. To yaushe aka fara waƙoƙi na yabo?
Sanda na soma waƙoƙi na yabo, kusan zan iya cewa ma wacce ta san na tsaya lokacin da na soma mahaifiyata ce, tun da gani na ne kawai ina yi. Tunda tun ina yaro gaskiya nake yabo, tun ina kwaikwayar irin na su Sharif Rabiu Usman Baba. Irin in ji sun yi ringa kwaikwaya, har ma a ringa hana ni, tunda ka san karatu ake, za a ce saboda karatu a daina ba yanzu ba. To tun ina kwaikwayar wannan har mahaifiyata ta fahimci dai wannan da alama zai iya kasida. To ita ta so mu koya mun farkon sanda aka soma yaban. Ita ta so mu koya mun, ta so mu rubuta mun irin amshi haka, ta rubuta rabi, na ƙarasa rabi. To wannan shine farkon soma yabona. Daga kan shi da na yi kawai sai ya zama kawai kamar irin mabuɗi ne kawai, an buɗe ƙofa aka ci gaba da yi har zuwa yanzu.
To dama ita ma tana yin kasida ne ko kuwa ya abin yake?
Tana dai da wani abu. Kamar yanzu in yanda take tsakaninta da yaranta, akwai wanda a cikin mu kaga misali yana da son kasuwa. To dan wannan son kasuwar da yake yi, akwai waɗansu abubuwa da ta ringa yi wanda zai ƙara mishi irin confidence. Ya ƙara samun wani irin wannan mai kyau, ta ringa yin wannan kasuwancin don ya sami wani gogewa a kai.
gogewa
To tana da wannan abun. Sannan kuma tana da wata fikira barin ma ɓangaren yabon. Gaskiya ta san yanda yabo yake sosai, dan ni ita ta gaya mun kaji yanda ɗango yake, kaji menene kaza, kaji menene kaza, kaji jigo, kaji kaza. Duk ita ta gaya mun kuma ta nuna mun yanda zan ringa yi ina wannan. Har kalmomin ma da bai kamata in sa a yabo ba ta gaya mun.
To baya ga ita akwai wasu waɗanda watakila iya cewa suka ƙara nuna maka domin ganin cewar kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Eh, sai dai waɗanda suka zama silar ƙwarin gwiwa ta. Kamar akwai wana da yake tafiya da ni Maulidin Sharif Rabiu Usman Baba kafin Allah ya amshe shi. Lokacin ina yaro sosai. To idan muka je ana ɗora ƙananan yara waɗanda a lokacin ba su wuce age ɗina ba. So in na kalli wa'innan na gani suna yi, abin yana birge ni, zan ji ina murna sosai. Sa'annan kuma in muka bar gurin, to kuma abin sai ya bani kuma kuka. In ta tunani ina ya ni kuma ban iya ba.
To irin wannan ɗin ai shi ya kai ni gun mahaifiyar tawa, nake kuka nake cewa kin ga wani ɗan yaro da aka ɗora a gidan Sharif yana ƙasida, ni ga na har yanzu ban iya ba, kila ma umma na ma girme shi ma. Ta ce kai Sharifi ne, ba a cewa yaro mai ƙananan shekaru dai a nasaba wannan ya girme ka, a shekaru ne ka girme shi. Sai na ce sunan, sai ta ce ya sunansa, na kasa faɗin sunansa. Shi wa na ya san sunansa, Malam Shau, sai ya faɗi sunansa, Hassanu sunansa. To shi na ji yana yin yabo, aka ɗora shi a mumbari, yayi yabo da Hausa, kaga yayi da Turanci, yayi da Larabci. To abin ya ringa wannan dina. To ai wannan shine abin da ya sa na ji kawai ni ma sai na rubuta na, har aka rubuta wannan rabin baitin ne ma na ƙarasa.
Wace ce ƙasidar taka ta farko da ka fara yi?
Ƙasidar da na so mai ta farko wata ce Ya Nabina.
Eh, masu kallo za su ji kaɗan rera ko da amshin ne ko kuma baiti ɗaya.
Na ya annabina, kar ka bar ni, idan ka bar ni ba za na kai ba. Farko da sunan karabani, Allahu kai ne karaya ni, kwaɗayin zuciya a caza ni, ya zamto ayaban Almustafa ba za na gaji ba. Nabina, kar a bar ni, idan ka bar ni ba za na kai ba. Shi ne wacce na soma rubuta.
Na'am, to wace ce a iya cewa bakan damiyarka ko kuma daga ita a iya cewa an san ka misali?
Gaskiya wacce aka sani wata ce Ya Zara.
Eh, ya take misali?
Ita kuma ya zara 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 farko da sunan karafana, roƙon mu sarki kalikuna, waƙe umma kullum ba zan gamo da gajiya ba. Zallar salatin karafana ka daɗawa masoyin Sayyidina Abubakar da zuciyarsa kuna sakan bata rasa shi ba. Alihi sahabihi har gwani shiyana Abul Abbas Tijjani, kalifan da na gani a zuciya ba da ido ba. Jikabin ka gausul aga wasu wanke dukkanin wasu wasu tuskar umma ko kaɗan ba za a in ba a riƙe ka ba. Ko ina da shaka baban Shehu a san Shehu kai ka zamo sulhu, me gaskiyar da ya ji ka ba zai iya barin ka ba. Ɗana ni sewa arabana nana na ta nuran ta nurina ka gashe batun umma san ba zai yi a gane ba. Amsa min umma zan samu salama, ban san ki ba umma sai tsantsar ƙaunar tagwayenki. Ita ce wacce aka sani da ita.
To a yanzu ka tantance ko ka taskace waƙoƙinka sun kai guda nawa ga misali?
Waƙoƙina za su iya kaiwa irin 15.
Na. Akwai wani kundi da ka fitar ka haɗe su guri ɗaya wanda sun fita?
Eh, gaskiya kawai ba wani kundi da na haɗe su, kawai dai ina da wasu daga cikinsu a wayata.
Na.
Saboda abin ai ka san da ke bana ma na samu dama, irin in samu dama wanda za a ce mun an baka izini ka je kai. Tunda mahaifina malamin Alƙur'ani ne. To kasancewar malamin Alƙur'ani ne, ita kuma waƙa tana da wani abu, ba ta tafiya tare da lokacin da kake neman Alƙur'ani. Shi Alƙur'ani lokacin da kake neman sa ba fa zai yiwu kana yin shi kana yin wani abu daban ba, ba a mai kishiya. Kawai shi in dai shi kake kawai ka tasa shi gaba, idan ka same shi ko da fassararsa an fi so sai ka same shi sai ka dawo ka nemi fassararsa ko kuma wani abu makamancin haka. To wannan karatun na Alƙur'ani shi yasa ya samun stop kawai, sai an kai kadamin da yake so a kai, sannan wannan ɗin ma ya ba da dama. To yanzu ma damar ba duka ya bayar ba, ya dai ba da dama ne ta fuska zai ji ana ji, bai faɗa ba bai ce komai ba, to iya wannan aka samu. To amma duk sanda aka sahale da shi ya zama ya da kansa yana jin daɗi in aka yi, ina ganin fuskar sana yalwa, to duk za a soma wannan abun da ƙarfi sosai.
To ya yanayin buga waƙa a studio?
Aiki.
Wajen bugawar akwai musamman lokacin da ka fara shiga studio za ka buga, an sha gwagwarmaya ko kuwa yaya abin ya zo da sauƙi?
Eh, gaskiya a nan ka san kowa akwai jarrabawar da Allah yake mishi a abin da yake so. Allah yana jarraba mu da irin abubuwan da muke so muke matuƙar son su. To gaskiya ba a jarraba ni ta wajen buga waƙa ba, amma an jarraba ni ta wani ɓangaren. Kaga kamar misali in na je buga waƙa, tun sanda na soma zuwa buga waƙa, idan ta farko da na soma Lokacin da nake bugawa ba a yi mamaki ba. Abin da aka yi mamaki sai da na gama, sai shi mai bugawar sai yake cewa, wai wannan zan so ko a ce mun ji yanayin aikikanka, ko da nan gaba idan za ka dawo ya zama na san yanayin hannunka yadda zan fi jin daɗin yin aikinka. Ka san suna son haka. Sai nake cewa da shi, to gaskiya wannan da ita ce ta farko. To wannan cewar da na ita ce ta farko, wasu da suka juyo ma ba su yadda ba, wannan yanabi na ɗin da ka jin na gaya ma. To gaskiya kaga ban sami jarrabawa mai ƙarfi ta nan ɓangaren ba. Tunda ko a yanzu daga ƙarshe ma da na yi kaman guda biyu, to kawai in dai ka samu mic shi kenan kawai. Kafin in sa a sa mic ne kawai zan gama shan wahala zuwa gu da waye, ni shine yake wahala da ni. Amma in dai na shiga studio, to alhamdulillah na san insha Allah aiki zai kyau.
Ana fita majalisi ko kuwa iya waƙoƙin kawai ake a studio?
Ana fita majalisi. Amma majalisin ba irin in tafi da yara da waye ba. Kawai dai in ka gayyace ni gun maulidi, ya danganta da yadda na ga tsarin maulidi. Idan na ga irin an natsu, abubuwa na burge ni abu, wayansu sun zo sun yi abin da ya saka min shauki, to sai in je ni ma a sa hannu a sa sunana. Ko kuma idan na biyu kuma idan kai ne ka gayyato ni ka je ka sa aka sa sunana, kawai sai dai ji ne ka kira ni, to ina zuwa. Amma idan na zo misali na ga yanayin gun tsarin tsaban bai mun daidai da yadda nake so ba, ko kuma akwai wayansu abubuwa da na san wayannan abubuwan daga su kan malaman namu har zuwa manzon tsira da muke ta kwaikwayonsa, na ga akwai waɗansu abubuwa da a ka'ida bai kamata ana yi ba, kamar ana faɗin annabi ana surutu. Kaga ya ce aka ce ana ambaton manzon Allah ku yi shiru, ku natsu ku ji me ake ambata. Ko da rausayawa ake, tun da waƙa tana da me ake cewa, tana da shauki. To ka san akwai wanda zai ringa rausayawa na shauki, kana gani za ka mai uzuri, ka san wancan shauki ne. Amma in rausayawa na ga ta yi kama da irin kamar akwai damuwa, to gaskiya ba na yin majalisi a gurin, sai na tafi.
Wani ƙalubale a iya cewa wanda ya tsaya ma a rai dangane da yanayin yabo da kake yi?
Eh, ƙalubalen da ya taɓa tsaya min a rai, akwai rashin lafiya da na taɓa yi. To rashin lafiyar da na taɓa yi, na je Zaria. Da na je Zaria sai irin ka san akwai shayi da ake sha. Samari za ka iya zuwa gun shayi a yi maka shayi ka sha ka yi tafiyarka. To da na je gurin mai shayin sai na ce a zuba min shayi. Sai wanda muka je da shi gurin abokina ne, sai ke cewa wai kai ma kana shan shayi? Na ce to ashe shi wannan shayin da yake magana irin na 'yan shaye-shaye ne. To ni kuma ban san yana nufin dama ina shan shayi irin nasu ba. To ni kuma kaga ya ce shayi, ai kawai zan ce ina sha. To sai aka zuba min shayi na sha. To da na sha sai ya jaza min rashin lafiya har ta kai ga kodata tana ciwo. To da na je sai likita yake cewa wannan yaron fa abin da ya sha kayan maye ne. Wallahi inda na ji daɗi, shi kan shi mahaifinmu da aka ce kayan maye ne, sai ya ce duk yanda aka bai sani ba ya sha. Saboda shi ya san a tarbiyyar da ya ɗora ni da kuma yanda baya muzanta 'ya'yan wasu. Dama wayannan ne suke sa ɗanka ya lalace, bai samu background mai kyau ba, sannan ka muzanta 'ya'yan wasu ko wayansu abubuwa makamantan haka. Ko da raba shi zaka yi da yaro, in ka lura da ɗabi'arsa bata ma ba, ai kaza kaza, sai kawai yaro wayo ba tare da ka ɓata wancan ɗin ba. To a gunsa na san ana haka, baya muzantawa ya ce ai bai kamata kai rayuwa da shi ba kaza. To tun da ya san yana kiyaye wa'annan abubuwa, ana faɗi ya ce bai san na maye ne ya sha ba, kowanne iri ne. To amma kuma a nan waɗanda suka san ina kasidar sai suka ringa faɗin ai bai ma kamata ma in yi kasida, ina da wannan halin kaza kaza, ai shaye shaye nake, tunda ai ga likita ya ce ai shaye shaye aka yi aka sami wannan larura. Sai kuma irin ƙalubale na biyu, irin yanayin kuɗin da za a ce ka cire ka je ka buga kasida. Na daɗe ina so in ga ina yawan buga kasida, to a lokacin babu wa'innan kuɗin da zan ringa yawan zuwa kafin zuwa wannan lokacin. Shine ƙalubale na.
To nasarori ba, waɗanne nasarori aka samu daga farawa zuwa yanzu?
Eh, daga farawa zuwa yanzu nasarorin da na samu, ba nasarar dai da ta min daɗi kamar wacce idan na faɗi abu haka a kasida za ka ji mutum ya ce mun to ai ni ban fahimci ya tafiyar taku take wacce sha'irai kuka fi yi ba. To ya aka yi sha'iri wani kuma ya ce shehu wani kaza ne, ko annabi kuma ya faɗi annabi ta ɓangare kaza. To yanayin waƙoƙina da yawa idan aka ji ana fahimtar ashe ga abin da ya sa wani sha'irin yake faɗin kaza akan wani, ashe ga abin da wani sha'irin ya sa yake faɗin kaza akan wani. To ni bakin da nake a waƙar, yanda da wa'inda suke jin kasida kawai annabi suke so kai wa kasida, da wa'inda suke son su ji kana wa manyan magabatan mu kasida, Sai kasance dukansu suna ji kuma su ce yayi su kawai babu wata ni wannan shine nasara ta farko da take min daɗi. To kuma sai nasara ta biyu da na samu, manyan malamai da yawa in dai na je gu an gabatar da ni, to in dai da babban malami zai kira ni min addu'a. Na samu relationship tsakanina da su mai kyau. Ya kasance sun sani na san su, wa'inda a da in na je ma ba za a bani na shiga gurin ba. Amma yanzu da na zo an aka ce ai autan Umma ne, ko da ji suka yi ni ne na zo za su ce ku bar shi ya ƙaraso, zan zo.
To daga ƙarshe wace shawara za ka ba 'yan uwanka sha'irai, musamman kuma masu bibiyar su ƙasidun naka, su ma wani albishir kake da su a gare su?
Albishir ɗin da nake wa masu bibiya ta, bayan godiya da nake yi musu, ina yi musu albishir da salon da suke jina da shi suke jin daɗi, ba zan canza ba, a shi zan tafi. Saboda ko da na bar wannan salon wanda nake so na burge, tun da fa a farko ban burge shi ba, abin da ne na gaskiya ban burge shi ba, to fa na sa son zuciya a daidai lokacin, sai lokacin da nake ganin zai aminta da ni zai ajiye. To wannan salon da suke ji suna cewa suna jin daɗin sa, da wa'inda tafiyan mu ɗaya da su da wa'inda ba tafiyan mu ɗaya da su ba, kuma suke cewa suna jin daɗi, albishirin su ba zan canza ba, a shi zan tafi. Albishirin su kuma na biyu shine ba zan taɓa daina kasida ba har Allah ya amshi rayuwata. Ko da ba kuɗi zan ringa rufe ɗaki kaina a ɗaki in yi ni kaɗai, ko kuma mu zauna lokacin da suke so in yi musu in yi da baki, in kuma da kuɗi kawai har illa ma sha har mu koma ga Ubangiji. Shine albishir da zan musu. Sannan shawarar da zan ba wa 'yan uwana sha'irai shine, kamar in ce san annabi yana hana ni bacci, to don Allah ya zama da gaske ne yana hana ka. Ni misali a kasida, ya Rasulullahi san ka yana hana ni bacci, ko san ka ya sa ina yin kaza, ko ina yin kaza. Ka taimaka ya zama wannan abin da kake faɗi ka fa san hukuncin wanda yawa annabi ƙarya. Ka taimaka wannan, ka taimaki kanka wannan abin da kake faɗi wa manzon Allah lalle fa ya faru a rayuwarka. Live ne ka zo ka faɗa kuma a cikin mic. Idan ya kasance fa baka faɗa ba, kai ka san menene abin da zai biyo baya bayan kwanciyar ka inda baka da damar da ko mahaifiyarka za ta kira, za ka kira ta ba da haƙuri.
Wato su riƙa faɗar abin aikace, abin da suke faɗa da baki.
A aikace. Na biyu kuma su daina jin kai idan aiki ya yi kyau. Shine shawarar da zan ba mu. Har ni ba iya su ba.
To muna godiya.
Zama ina godiya sosai.
Dala